Shine munanan abokai. Abokai da ba na ƙwarai ba suna daga cikin abin da suke ƙalubale a wannan lokacin. Duk mutumin da ya zauna da mutanen da ba mutanen kirki ba ne, kowane ne shi, sai sun taɓa mishi rayuwa. Ko malami ne kai, ko sarki ne kai, ko gwamna ne kai, ko waye kai, duk shekarunka, ko yaro ne kai ko babba, in dai za ka zauna da mutanen da ba mutanen kirki ba ne, wallahi sai sun lalata maka rayuwa. Saboda tarihi ya tabbatar da wannan. Misalai na da yawa a ciki, amma zan ɗauki ɗaya a tarihi, shine Uqbah bin Abi Mu'ayt da Abu Jahal. Wannan Uqba ɗin ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba musulmi ba ne. Ya cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asalin cutarwa. Sannan kuma abokin shi Abu Jahal, shi ma kun san tarihin shi, kowa ya san waye Abu Jahal wurin kin musulunci da kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Sun shaku da Uqba. Wata rana sai Abu Jahal ya tafiya. Da ya tafiya sai Uqba ya zo yana yawo a cikin gari, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da sahabbai a masallaci, sai ya zo ya zauna a gefe. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli fuskar shi, sai ya gane wa'azin da yake ya masa tasiri. Bayan an gama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi ya ce da shi, ya kai Uqba, ina tsammanin ba abin da ya hana ka ka musulunta in baicin kawai dan kana ga kamar mu yanzu ba mu da kuɗi, ba mu da ƙarfi. In wannan ne hana ka musulunta, ka musulunta, Allah zai kawo mana ƙarfi da kuɗi, musulunci zai zo ƙarfi a duniya. Shine sai ya ce mishi, wallahi zan zo in musulunta gobe. Kun ji abin da ya faɗa, at-taswif kenan. Ya ce gobe zan zo in musulunta. A cikin daren kawai sai Abu Jahal ya dawo. Da Abu Jahal ya dawo, ya zo ya samu Uquba, aboki ya ga aboki, yana rungume Uquba, sai Uquba bin Abi Mu'ayt ya sa hannu ya tunkuɗe shi, ya ce ni yanzu tunanin musulunci nake yi, wannan cutar wanda muke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa haka, zan je in musulunta gobe. Shine sai ya kalle shi, sai ya kama hannun shi ya kisin bayan hannun shi. In Balarabe ya haka yana nuna ma aboki ina ƙaunanka fiye da tsammaninka. Ya ce to in ka musulunta za a ce kaza, za a ce kaza, za a yi maka dariya. Haka ya ta ziga shi har sai da Uquba ya dawo duk duniya kuma ba wanda ya ƙi jini kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai bai zo ya musulunta ba. In taƙaice muku magana, in kuna jin tarihin wanda ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifan dabba lokacin da yake sallah, to Uquba ne wannan aikin. Wannan yasa da aka tashi yaƙi, su kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani daga cikin sahabbai ya dinga neman shi, da yaƙi ya haɗa su kawai ya sari Uquba da takobi, sai ya faɗi ya mutu. Da ya mutu a nan take kawai, nan take sai gawan shi kawai ta riɓe ta lalace. Abinda gawa bai saba yi ba, galibi sai ya ɗan daɗe har kila ma ya kwanaki sannan a ce ya kumbura ya lalace, amma shi lokaci guda ya suntuma kuma ya lalace. Bayan an gama yaƙin, yan uwansa sun zo suna so su ɗauke shi su sa a rami, duk inda suka kama sai ya yage a jikin shi, duk inda suka kama sai ya yage. Ƙarshe haka suka rinka ɗiban ƙasa suna zubawa a kan shi, nan ne kabarin shi. Bayan an gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai zo ya tsaya kan gawansa, sai ga aya tana sauka, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani. Wannan ayan akan Uquba ta sauka. Ma'anan ayan a taƙaice yana nuna cewa yayi nadaman abokantakansa da Abu Jahal. Gashi ya kai shi ya baro, har ya sa ya mutu a kafirci, gashi yau ba shi ba aljanna. Kuma sai Allah ayan sai ce ya laitani takhadtu ma'ar rasul, ya laitani lam attakhidh fulanan, ina ma da ban riki wane ba. Sai Allah ya ce wane, saboda duk wanda ya irin aikin har zuwa alkiyama irin abin da zai faru da shi kenan. To don haka yan uwa musulmi, zama da mutanen da ba na ƙwarai ba matsala ne ga rayuwar matashi musamman, saboda abokai suna ma aboki tasiri fiye da iyaye, musamman matasa wanda suka kai shekara 14 nan zuwa sha kaza har a kai 20 da 'yan ɗoriya. To sanda mahaifi ke magana sai ga kaman bai waye ba ne, kaman bai gane ba ne, ƙawarsa tafi, abokinsa ya fi. To.
To don haka mai ƙoƙari ya zanto duk wanda za mu zauna da shi ya zama mutumin kirki.